Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 18 ga wata na Zulqa'ada, wata na 11 kenan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shekara ta 1445, wanda ya dace wa 27 kin watan biyar miladiya ta 2024. Da izinin Allah wannan zai zamanto mana darasi na shidda na ƙarshe kuma a cikin littafin Nawaqidul Islam, wallafan Shehu Malami Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya rahama a gare shi. Mun tsaya ƙarshen annaqidu at-tasi'u, daga cikin kalan abubuwan da suke iya warware musuluncin mutum bayan ya kasance musulmi, ya aikata wani aikin da zai zamanto barazana da ƙalubale game da musuluncin shi. Shine malaki cewa naƙid na tara ya ce mani i'taqada, duk mutumin da ya ƙudurta cewa anna ba'dan nasi, cewa wai akwai wani kaso daga cikin mutane, ya sa'uhu al-khuruja, yana yalwatuwan shi mutum ya huta an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, game da shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama wasi al-Khidr, kama yadda ya yalwaci al-Khidru al-khuruj an shari'ati Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an hada shi da Khidir. Mun gani a satin da ya gabata Khidir ya aikata wasu ayyukan da sun zamanto wajen abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da su, amma wannan abun bai zamanto ƙalubale ga imanin Alkhidir ba. To duk wanda ya kudurta cewa a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai akwai wani mutum da zai zo ya ce zai bauta wa Allah amma akan wani tsari nashi ba na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ƙudurce wannan abin a cikin zuciyar kafirci ne. Saboda kenan ka yarda za a iya samun wani annabi banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ga daga ka karyata wa? Ka karyata Allah, sannan kuma ka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan wannan zai yalwatu akan cewa kenan ka huta ka bar musulunci, Allah kiyaye. Sannan kahin wannan malam ya mana magana akan abin da ya sha al-i'rad, mutum ya kawar da kanshi game da abin da ya shahi addini, ka nuna addinin nan kai ba a bakin komai yake a wajenka ba. Karatun Qur'ani ba da kai ba, karatun hadisi ba da kai ba, karatun tafsiri ba da kai ba, karatun aqida ba da kai ba, ba ruwanka da addinin ko ta kusa ko ta nesa, bal hasali ma kana kyamar abin. To wannan zai zama to ƙalubale game da addininka. Kaga mutum kawai banda duniya ba abin da ya sa gaba, ina ka hoto duniya, ina za ka duniya, duniya kawai yake nema, dan duniya ne shi. To wannan matsala ne a harakan da ya shahi imani. Wajibinka ne a matsayinka na mai imani ya zamanto addinin Allah ya dame ka. Za ka iya zaunawa ka karanta, za ka iya zaunawa ka saurara, za ka iya zai zamanto harakan addini da ya dame ka. Ba zamanto ba kawai kai dan sharholiya ne, dan duniya ne kai, kawai duniyanci ake ce. Wannan matsala ne a cikin abin da ya shahi musuluncin mutum. Malici annaqidul ashiru, abin da ke warware imanin mutum abu na 10. Qala Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ya ce al-ashiru, ya ce al-i'radu an dinillah, mutum ya kawar da kanshi, ya nuna halin ko in kula, yayi birs an dinillahi game da abin da ya shahi addinin Allah. La ya ta'allamuhu, baya koyan shi, wala ya'malu bihi, kuma bayya aiki da abin da addinin ya karantar, ba ruwan shi. Ku kuka ji kuka gani har kuke magana wani doka wace ce, ai shari'a bata yarda ba ko shari'a ta yarda. Yana ga wannan duka wani bayanai ne waɗanda suke ɓata mutane lokaci, wanda wannan rashin lahiya an dasa shi a cikin zukatan mutane da yawa da sunan bariki, da sunan wayewa, da sunan cewa su sun kai wani mataki yanzu a rayuwa wanda ba za a komo ana magana cewa ba abin da addini ya karantar ko kaza ko kaza. A duba rayuwar a karan kanta mai ta hukumta, a kanta za a hukumta addinin. Ba addini za a ɗauko a matsayin alƙali da zai zama to alƙali akan duniya. A ita duniyar ita za ta zama to alƙali akan abin da ya shahi addini. To kaga wannan duk mutumin da ya sa wannan a cikin zuciyar shi, imanin shi ya samu me? Ya samu zaizayewa.
Da haka al'iradu an dinillahi, kawar da kai game da addinin Allah. Duk inda ake haraka addini, kai ba da kai ba. Yanzu ka duba tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun daga su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu. Me kai su matsayin da ya kai su? Aiki, aiki da gwagwarmaya don tabbatar da me? Don tabbatar da wannan addinin. Ashe kayan kumya ne ga mutum musulmi ka yi kiskirin ka ji cewa a harkar addini lasta minal himli wa lasta minal ba'ir, bakka cikin komi, kai iya dododo abin da za ka yi shine bai wucewa ka ce kadi kamata salat, ka zo ka tsaya ka yi sallah, an kare shi kenan, an kare kenan, ka shiga harkokinka, duniya kawai kake ma. Wannan matsala ne. Kuma wallahi in baka yi hankali ba sai ka wayi gari ka ji addinin silat babu shi ya taye shi. Saboda me? Saboda imanin ya tsufa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku riƙa jaddada imani a cikin zukatanku. Yace innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thaw. Yace imani yana tsufa ya zama tsimma kamar yadda rigarka take tsufa ta zama tsimma. Tun kana sa ta can kasan wannan ɗinka, daga an ce za a yi wani hoto na hoto, ita za ka ɗauko kasa har a kai matakin da kai da kanka za ka ɗauke ta ka ba ma wani. Saboda me? Saboda ta tsufa. To manzon ce haka imani yake tsufa a cikin ɗayan ku. Don haka jaddidul imana fi qulubikum, ku riƙa sabanta imani a cikin zukatanku. Me zai sabanta maka imani? Shine kula da addinin Allah. Duk wata harakar addini idan ana yi, ko da aljihunka, ko da ƙarhin jikinka, ko da tunaninka, ko da shawararka, ya zama to kai ma akwai hannunka a ciki. Idan da a ce mutanen da suka yi dakon addini suka ɗauko shi mutane ne irin wanda suke kasalallu, kasan addinin nan da bai zo inda ya je ba. Saboda mun samu addini a me? A tubus. Amma kar mu ga cewa tubus ne, a wasu suka wahala, suka ba da rayuwar, suka ba da dukiyar, suka ba da lokacinsu, har addini ya ka'ina ya kawo inda ya kawo a yau. Ashe mu ma amana ce ta Allah a saman wuyanmu cewa wace irin gudunmuwa kai ma ka ba da, wani irin taimakawa kai, wani irin agazawa kai. Nawa ne daga cikin musulmi a yau bai da alaƙa da addini? Kasantuwar shi a cikin addinin kawai ɗan abubuwan da ba a rasa ba ne ba, amma harkar aiki ga addinin Allah ko aka. Manzala sallallahu alaihi yayi shelin ta ce za a huta yaƙin Tabuka. Wanda yake da dukiya da yawa ya kwaso ya kawo, wanda yake da tsaka-tsakiya ya kwaso ya kawo, wanda yake da ɗan kaɗan shi ma ɗauko ya kawo. A nan ne ake ba da labarin munafukai. In ka kawo da yawa sai su ce wannan riya ne, idan ka kawo kaɗan sai a ce mi Allah zai yi da zakkan dabino? Duk ana ce za a ta yi jihadi, za a ci kilo 1000 da wani abu a ƙafa, kai ka kawo mutane zakkan dabino, me za a yi da shi? To haka suka riga aibanta masu imani. Kaga ashe kowa me yake kawowa? Kowa gudunmuwar shi yake kawowa. A lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, akwai ɗaya daga cikin waɗanda suka zo daga garin Makka, Allah ya ɗarsa mushi musulunci a hilin dagan, shi kuma a nan ya musulunta. Ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, mi zan yi? Kaga sun fahimci addini a matsayin mi aiki ake yi, ba kawai ba ka amshi musulunci kawai ka koma gehe ka shiga harkokinka. A kai tsaye yana musulunta, ya ce, ya ma'aikin Allah, wani aiki aka ɗora mini, mi zan iya tarewa musulunci? Manzala ce, ka je duk abin da kaga ya kamata za ka iya ka gudunmuwa a kai, ka je ka gudunmuwa. Halas. Sai ta ya kulla abin da ya kulla tsakanin Yahudawan Banu Nadir da waɗanda rundunonin da suka zo mutanen garin Makka da sauran kewayen Laraba. Sai kewaya ce wa mutanen garin Makka, ya ce, kun ga Banu Nadir tare suke da manzala a cikin gari guda, kar a je wani abu ya zo ya faru su kware muku baya. Daga ku je ku ɗauki alkawali ta hanyar amso kamar mutum 10 a wajensu, su zo cikin kan ɗinku su zamna sansaninku ku mutanen garin Makka. Kenan koma ya take faruwa dai, kuma kakku amso mutanen da suke tawafi ne, mutumin da ba kowa ba, wanda ko babu shi ba abin da za a yi. A ku amso masu yauni, yanda ba yanda za a yi su warware alkawali ba tare da waɗannan mutanen guda 10 ba. Mutanen garin Makka suka yi kin ba su za musulunta ba, suka ce gaskiya wannan magana ta kakaranci. Kan su yi tawagan da za su tafi wajen Banu Nadir, sai zai ce Banu Nadir, mutanen garin Makka sun yi nadama Akan alliance inda suka yi da ku. Da haka yanzu nema ma suke ya za a samu wani kaso daga cikinku su amshe su a matsayin abin da za su yi garkuwa da su. Kawai 'yan mintuttuka kaɗan sai ga tawagan Ƙuraisha sun zo, sun ce ai gaskiya wannan alliance ɗin da aka yi muha muna da shakka akan ku, so muke yanzu a ba mu koda mutum 10 ne. Suna maganan su ko Yahuda suna kallon junansu, kenan maganar da wancan mutumin ya zo ya faɗi musu haka nan ne. To wannan daga nan Allah tarwatsa waɗannan mutanen gaba ɗaya. Yaƙin Ahzab ai ba a buga ba, ba a buga ba ta sababin wannan bawan Allah da kai kawon da ya tsakanin waɗannan rundunar guda biyu, tsakanin su mutanen garin Makka wanda suka zo da Laraba da suke kewaye da kuma mutanen wanda suke Banu Nadir. Ya shiga ya kulla a can, ya kulla a nan, sai zamanto adamu thiqa ya shiga tsakaninsu, kowa bai rarra kuwa ba. Ana cikin wannan halin su mutanen garin Makka sun yi kirim saboda Yahuda sun hana, kenan alama ce akan cewa za su warware alƙawari kuma su bar su da manzo Allah su kadai. Su ma Banu Nadir sun an zo an tambaye mutum 10 a cikin su, to me aka yi za a ba da mutum 10? To ana cikin wannan rudun nan kuma Allah sai ya aiko wata iska. Iskan ta riƙa ɗaukan haima runhunan su da suka yi, ta riƙa kara su da juna, mutane bisa ga gaban su. Haɓa mala kafa mai na ci ban baki ba, kowa ya nemi hanyar gidansu. Daga nan Allah tarwatsa su, ya zamanto labarin su ya ƙare. Kaga a dalilin mi? Sababin aikin wani daga cikin wanda ya musulunta a yanzu, a yanzu ko awa 24 bai ba. Kai kuma awon ka nawa a cikin musulunci? Shekarun ka nawa a musulunci? To me kama musulunci? Kai baka cikin komi, kawai ga kanan dai kai. Allah kiyaye. Al-i'radu an dinillahi, kawar da kai game da addinin Allah, nuna ko in kula akai, ba ruwanka kai. Harakan da ya shafi waɗanda suke makaranta haƙiƙanin wanda suka zuba boko a cikin zukatansu, ko wani matsayi mutum gare shi, idan ana magana addini ta yake a ku bar kama wani magana addini, mu nan ba magana addini ba muke zama shi. Yana so ya barrantar da kanshi, ya nuna cewa shi bai da alaƙa da harkar addini. To ina amfanin minti ɗaya da za ka yi a cikin rayuwarka ya zama to baka da alaƙa da addini? Bai da amfani. Zaman me kake? Zaman addini ne kake. In ba zaman addini za ka yi ba a rayuwa, me amfanin rayuwarka? Ba ta da amfani. To za ga mutum yana ƙoƙarin barrantar da kanshi, ya nuna muku a shi ku kawo irin waɗannan maganganun, ba haka ake ba. La ya ta'allamuhu, mutum ya zamanto ya kawar da kanshi game da addinin Allah, baya koyon addinin Allah, sai shekara 50 a duniya ko ila fi ƙura shi bai iya ba. Amma harkokin rayuwa da tunani irin na duniya da wasu gine-gine da ya za a yi ma kanshi mustaqbal mai kyau da wane ne, wanda duk shine abin da ya dame shi. Ya zo ya zama na akwai mai Qur'ani kyauta fi sabilillah ba zai ba. Ya zo ya zauna saurari karatun da zai gyara addini saboda kar ya je ya faɗa cikin matsala, ba zai zauna ba. Yana ga cewa iya da harkoki, iya da abubuwan yi. Miskini. La ya ta'allamuhu, baya koyan addinin, ba ruwan shi da abin da ya shafi karanta addini. Kuma haka haka shi haka ɗiyan shi zaka samu, ya ɗauki ɗan shi ya kai makaranta, yana ga wani abu ne wanda yake kama da mai bata lokaci. Yanzu ba kansa za a shiga ba, to wani ya yi tanadin wata ƙasa ɗiyan za su ta yi su yi vacances, shi kenan karatun da ake a ya ƙare. Ɗan lokacin da za a ɗauka ya ɗanka ya san ƙur'ani, ya san hadisi, ya san ya kamata a rayuwa, duka babu wannan. Sai ka ɗauke sai ka jefa cikin wata al'ummar da ita da kanta matsala ce a karan kanta. Ba haka ake ba? Yan suna nan sun ciri biye na jirgi, ku kuna zuwa aiki haji, su kuma suna zuwa wannan ƙin vacances. Vacances za su ta yi, wasu za su ta yi France, wasu za su ta yi Belgique, wasu za su ta yi wane ne. Haka suna ana exchange, ana ni wuri kaza zan ta yi, ni wuri kaza zan ta yi. Shirme, shirme ne, wallahi shirme ne. Gwanda ka ɗauke su ka kawo su ƙauyen ƙauyen ku, yawwa, su riƙa taya ubanka zuwa gona, ya yi alheri. Ka yi shekara ka biya musu lakwal, wani yaro yana jarar da fa an biya mai wisan mil, wani an biya mai setsan mil, kuma vacances ya ƙare, kuma za ka ɗauki su ka tura su wata ƙasa, kai da kanka baka so ka zauna lahiya ba. Za ka ga tsiya lokacin da suka taso, wallahi za ka gane baka da wayo, duk ga abin da ya kamata kai ba za ka yi ba. La ya ta'allamuhu wala ya'malu bihi, haka kuma mutum ya zama to bai aiki da abin da ya shafi addini, bai da alaka da karanta addini, ba zai karanta ba zai aiki da shi ba. Idan aka ce mu abu kaza dokar addini ne, sai ya riƙa jin kumci a cikin zuciyar shi. Wallahi akwai alaman cewa imanin ka ya tashi daga aiki.
Akwai suna nan da yawa da ana magana ka hadisi sai ji kaman ka naso mushi wani dutse ka dammara shi, bayya son wannan hira, ka bata magana. Haka kuke yi, ku riƙa bata zance. Ana hiran wane ne sai ka to zancen da ba za zancen Allah mai amfani shi bai da amfani. Wala ya'malu bihi, bayya aiki da abin da ya shahi abin da ya karantarwa addini. Yanzu aka samu mutanen da akwai rashin lahiya a cikin zukatansu, daidai da hijabi nan da mata suke sawa kumci yake ji, ya damu, so yake in ya ga wacce wacce maso yake ganta, in ya ga wacce wacce maso yake ganta. Haka aka yi wani wata baiwa Allah tana sakatuwa, kullum sai ya magana akan ta, ke kamar kin kowa imani kaza kaza kaza, so yake hadama, so yake ga huskanta, kuma Allah bai bashi wannan damar ba. Aiki da abin da ya shahi addini, duk abin da yake addini wajibi ne aiki da shi gwargwadon da za ku iya, fattaqullaha mastata'tu. Male ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan maganar fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa man azlamu, Allah ce wa ya kai zalunci, mimman zukkira bi ayati rabbih, game da mutumin da aka tunatar da shi ayoyin ubangijin shi, thumma a'rada anha, sai kawar da kanshi game da ayoyin nan, ya nuna cewa kai mu ba magana addini nan ka ku dame mu, mu yanzu na harkan kaza ne ake ba, harkan addini ake ba. Allah ya ce ƙyale shi, inna lalle musu Allah minal mujrimina, game da duk wanda yake mujrimi ne, muntaqimuna, masu tsananin kamu ne. Allah zai damƙe shi, kuma da makaho ba sai ya mutu ba, ana cikin tahiya a cikin duniya za a mai da shi gehe, sai a kote shi. Kuma masu harkoki su ci gaba da harkoki su ma, in sun ɗauki wa'azi a tattare da shi, to in kuma su ɗauka ba hallau a ci gaba, hallau a kote wasu, hallau a ci gaba a kote wasu. Duniya kenan. A riƙa cewa ne shine kuwa, shine wallahi shine, duniya ce ta gan shi. Ya ƙi jin wa'azin alƙur'ani da hadisi, ya ji wa'azin wa duniya. Ƙwarai da gaske. A lokacin da duniya ta ciro bulala ta biyo ka, sai yadda hali ya ba da. Allah kiyaye. Ba a ce maka Allah ce kuma zalla wadi ba baka so ka ji su ba, halas ga ka ga duniyar nan kuna cikin tahiya za ta biyo ka wallahi, ta hana ka sakat, ka kasa zaune, ka kasa tsaye. Allah ruha mana asiri ya samu wanya da ita lahiya. To waɗannan ayyuka na addini duka ana yin su ne saboda me? Saboda Allah taimake ka wanye lahiya, saboda kalubalen rayuwa iya da yawa. Duk wanda ka gani a cikin wani halin ba daɗi a yau, kake ga abin tausayi ne, wani yana bara, wani yana wane ne, wani yana wane ne. Wallahi Allah a baya da ya rayu ko a maholki bai taɓa tsammanin ba zai zo tsinci kanshi shi wane a cikin irin rayuwa kaza. Akwai wani ɗan uwa da ake ba da labarin shi, mutum ne wanda lalle ba wani abu gare shi ba, amma yana da ƙoƙari ya nema. Allah ya jarrabe shi da makafta, yana matsayin makahon wa, a haka yake ɗaukan kura ruwa yake saidawa, ya ɗauki wani yaro ya riƙa gidan shi, ya tura ya kai gida kaza, ya kai gida kaza, ya kai gida kaza. Idan da zaka tambaye shi kwanaki shekaru da suka wuce kaɗan baya, bai taɓa tsammanin ba rayuwa za ta yi haka da shi, amma da ya zama to bai da khiyar, dole dole ba wani abin da zai iya yi. Haka mutum ya bi Allah a hankali, ka bi rayuwar nan a hankali, ka bi dokokin Allah, ka kiyaye Ubangiji Allah sai ya kiyaye ka. Ihfazillah yahfazuka, ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka kiyaye dokokin Allah sai ka samu Allah shige maka gaba a cikin duk abin da zaka yi. Allah ce inna minal mujrimina muntaqimuna. Allah ce lalle mu masu tsananin kamu ne ga dukkan mutumin da yake mujrimi. Daga cikin irin dalilai da suke nuni akan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai amshi uzurin duk wani wanda ya fanɗare wa addinin Allah ba. Allah ce wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Allah ce kaga waɗanda suka kafirta game da abin da aka yi musu gargaɗi a kai, mu'riduna, suna kawar da kai. Kana karanta mashi aya yana jin cewa kana karanta mashi wani abin da ba daidai ba. Allah ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, idan ka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah sabkar, wa ilar rasuli, ku zo ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna kaucewa game da binka, kaucewa, ba sa son haka, ba sa so su ji abinci abin da Allah ya ce ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. To lalle kin abin da Allah ya ambata da manzon shi wannan alama ce na cewa mutum ya saki layi, alama ce akan cewa ka saki musulunci. Allah kare mu.
Haka Allah yake cewa wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'd. Ya daga cikin halin munafukai, mutanen banza, idan aka sabkar da wata aya ko ana karanta wata aya, nazara ba'dhum ila ba'd, sai shashen su ya kalli, yayi dubi zuwa ga shashe, hal yarakum min ahadin, shin babu wanda ke ganin su? Sun sarafu, sai ga sun huta, ba ruwansu da wannan aya da ake karantawa. Allah ce sarafa Allahu qulubahum, Allah zai kawar da zukatansu game da gaskiya. Me yasa? Saboda mutane ne bi annahum qaumun la yafqahun, mutane ne ba sa fahimtar daidai. Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Lalle idan shiriya ta zo da shiriya ta zo muku, duk mutumin da ya bi wannan shiriyar tawa, Allah ce fala yadhillu, wannan mutumin baya bacewa. Duk wanda ya bi Qur'ani da hadisi akan karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutum bayan da zai bace. Sannan wala yashqa, ba zai tsiyata ba. Gobe kiyama zaka zama to daga cikin matsiyata ba, ƴan wuta. Amma Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, kaga mutumin da ya kawar da kanshi game da abin da ya shafi ambatona, bakka cikin zikiri da ake ma Allah subhanahu wataala, ambatan Allah da ake kai baka ciki. Irin zikirin da manzon Allah ya karantar, ba irin zikiri na yan bid'a ba, irin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi zikiri. Zikiri bauta ce mai girma. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Allah yana son bayi masu ambatan shi. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. To ambatan Allah iya daga cikin ayyukan bauta masu girma, amma sai an kulle shi da zamanto akan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tsarin wani ba a yau kawai haka. Allah ce duk mutumin da ya kawar da kai game da ambatona, Qur'anin ne ba ruwan shi da shi, karanta addini ba ruwanka da shi, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce kana da rayuwa ta kumci. Allah zai kumtatar da rayuwarka, ka riƙa jin zuciyarka ka annama tasa'adu fi sama, kai ka ce an ce ka hau sama ne ba wani abun hawa. Zaka zuciyarka tana kumtata, tana takuruwa, saboda adam yana ƙara sama, yana mi, yana ƙara rasa oxygen ɗin da ya kamata ya shaƙa ya ji daɗin numfashi, har ya kai matakin da mi wannan irin iskan da ake shaƙa a nan a rayu ya kai matakin da babu ita kwata-kwata. Shi yasa zaka masu zuwa sama suna ɗaukar mi iskan za su shaƙa an suka tai can. To shi Allah ce ka annama yas'adu fi sama, zai riƙa jin takuruwa, ya riƙa jin lumwashin shi kaza kaman kaza. Haka kuma duk mutumin da ya hau jirgi zai faɗi maka lokacin da jirgi ya motsa ɗin nan ya cira sama, wani tashin hankali da mutane suke shiga la sai wanda bai saba ba. To duk mutumin da ya zamanto ya kawar da kanshi game da ambatan Allah, ya nuna halin ko in kula, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, banda rayuwar da zai yi a gidan duniya a cikin kumci. Ko kuna ga yana abubuwan alfahari na rayuwa, alhali miskini a cikin wahala yake. Saboda jin daɗi ana samun shi ne a cikin zuciya. Duk abin da ka mallaka a duniya, idan zuciyarka bata nutsu ba, wallahi kaga zuwanka kenan. Bakka jin daɗin komi, bakka jin ɗanɗanon komi. Kai an ce mutum ya mallaki kaza da kaza da kaza da kaza, amma ya rataye kanshi. Me yasa? Saboda wannan as-sa'adatul haqiqiyya ya rasa ta, faqadaha. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Doriya akan haka, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Gobe kiyama za mu tada shi a matsayin makaho. Gobe kiyama zai tashi bayya gani. Sai ya ce rabbi, qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji, me yasa ka tade ni a matsayin makaho? Wa qad kuntu basira, alhali a gidan duniya na kasance ina gani, ina gani hannabar duniya, yanzu na tashi makaho. Ya tashi makaho. Allah ce mashi qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ce haka ayoyinmu suka zo maka. Allah ya ce, manzo Allah ce ka nuna halin kai buris akan su. Allah ce wa kadhalika al-yawma, kamar haka mu ma a yau tunsa, za a mance da kai. A barka a cikin yanayin da kake ciki. Allah kiyaye. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin ko wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yace wala takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zamanto irin mutanen da suka mance Allah. Ba ruwan shi, kawai rayuwa yake, harakokin samun kuɗin shi, harakokin aikin shi, harakokin kai kawon shi, mu'amalar shi da mutane, yanda yake komin shi, ba ruwan Allah a ciki. To wannan mutumin Allah subhanahu wata'ala zai Za a mu'amalance shi da irin yadda ya mu'amalance ayoyin Allah nan gidan duniya. Ba ya mance su ba, sai can a shi ma a nuna cewa kayan banza ne, ba kowa ba ne shi. Allah kiyaye. Allah ke cewa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu azaban sa'ada. Duk mutumin da ya zamanto ya kawar da kanshi game da ambatan Allah, Allah zai saka shi azaba wadda take mai tsanani, mai hauhawa. Ta yau daban take da ta gobe, ta gobe daban take da ta jibi, ta jibi daban take da ta gata. Haka abin malam hauhawa kawai yake. To wannan shine gaba da malam ya ambata mana a nan, abin da ya shahi mutum ya kawar da kanshi game da abin da ya shahi ambatan Allah subhanahu wataala. Koyan addini baka ciki, aiki da addini baka ciki, kuma kana ta tutiya kana nuna cewa kai musulmi ne. Malaci al-khatimatu, qala shaykhul islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wala farqa. Malaci babu bambanci fi jami'i hadhihi an-nawaqid, a cikin waɗannan abubuwan da aka ambata guda 10 suke warware imanin mutum. Yace baina alhazil wal jad, tsakanin alhazil wanda yake ya faɗi waɗannan abubuwan da wasa, wal jad da wanda ya faɗe su kuma da mi da gaske. Babu bambanci, ba wasa da addinin Allah. Waɗannan abubuwan da aka ambata gaba ɗaya guda 10 nan, da wanda yi su da wasa da wanda yi su da gaske, daga hukuncin su ɗaya. Wal khaifu wa illa al makruh, haka kuma mutumin da ai shi tsoron al'ummar da yake rayuwa a cikin da haka dole sassabta, ko kuma akwai wasu ayyuka da ake na ba daidai ba, misali shi ma a tai da shi. Yanzu misali ka ɗauki harkar sihiri da ake yi, harkar sihirin na 'yan uwa, wallahi mutum ya riƙa roƙo Allah kare shi. Kaga azkar ɗin nan kaka bar su. Ɗazu da sahen nan wani ɗan uwa ya kuma wasu fotuna, shi wani boka ne, zuwa daji yake shiga. Idan shiga a can yake harkokin shi, zai je da kayan shi gaba ɗaya ya wuni, duk wanda take buƙata can za ta iske shi. Yana cikin suna cikin imtihanat, yana karatu a cikin, yana zazzagayawa bayan gari, sai ga wata mace ta zo da ɗiyanta guda biyu, ta ajiye su a wani waje, ta yi gaba ta je wani wuri ta tsugunna, ta jima a wannan wajen. Sannan kuma ga bokan shi ma a wajen. Bayan ta kammala abin da take, ta koma gehe, ta je wani wuri kuma ta tsugunna, ta jima a wannan wajen. Ya ga wannan abin baban zama, yana karatu haka, yana muraja'a. Sai can bayan wani lokaci sai ya tafi wannan wajen da ta tsugunna na biyun nan, sai iske wata kaza ce an murɗe wuyanta, sannan kuma da wani abu mai kama da wuka an caka a jikin kaza, kuma an huddo jinin an caka a jikin wani icce, da wani kwalban turare an buɗe marhin an zazzage shi da sauransu. Jiya jiya yau ki bani labari shi kuma jiya gani me akai sirri. Kuma yanzu wanda zai wani abun ana ta wani ana ce aka rama kallahu malam malakin wa ana zama malam wani ana buƙata ya musulunta ne. To an ɗauki ma wani ya ɗauki harakan ka zama malami dole wannan abubuwan su ne ma kamar har wani kayan gwada ƙarfi ne. Allah kiyaye. A garin nan an taɓa yin wata takara wata shekara, wani almajirin shi ne kuma mabiyin shi da ya ci, shi malamin ya hoto yake ce ai diya zub da su malam wani ya zub da su da ne da addu'a. Allah kiyaye. Babu bambanci tsakanin alhazil wal jad wal khaifu, ya ce illa al mukrah, sai wanda aka tilasta. Shi wanda aka tilasta hukuncin shi daban ne. Malai cewa kulluha min a'zami ma yakunu khataran, dukkan su waɗannan abubuwan da aka ambata guda 10 na hatsari ne mai girma akan imanin mutum. Yace wa akthar ma yakunu wuqu'an, sannan kuma iya daga cikin su waɗannan 10, ba ana nihin wannan su kaɗai ba ne wannan naqdul islam, a banda waɗannan za a iya samun wasu, amma su waɗannan in su suka yi hatsari, su suka yi yawa a cikin mutane, kuma wa aktharu ma yakunu wuqu'an, kuma su suka yi afkuwa tsakanin al'umma. Malai ce fa yanbaghi, daka ya cancantu lil muslimi, ga dukkan musulmi, an yahdharaha, ya kiyaye waɗannan ayyuka guda 10, wa ya khafa minha ala nafsihi, ya ji tsoron ma kanshi waɗannan ayyuka. Malai ce na'uzu billahi, mu dai muna neman kariyan Allah, min mujibati ghadabihi, game da duk abin da zai wajabta wa bawa samun Fushin Allah, Allah kare mu. Wa alimu iqabihi, sannan kuma da raɗaɗin uquba ta Allah subhanahu wataala, Allah kare mu. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala ya ce Allah ya yi tsira da aminci akan mafi alherin halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da shi da iyalin shi, sannan kuma da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su akan tafarkin su. Wannan su ne nawaqidul al-islam guda 10. Insha Allah bayan waɗannan kuma sati mai zawa za mu karanta wajibul abd. Ɗan ƙararrami ne, bai wuce ba darasi biyu da izinin Allah. Sai zaman to kenan mun cika mu kai zuwa ga lokacin ba da hutu na babban sallah, na sallar layya. Wajibul abd iyana a cikin wannan littafin nan na sunan shi Jami'u Mutunil Aqida. Maganan da muka yi ɗazu na abin da ya shahi a wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, duk wanda ya bar ambatan Allah, Allah zai hada shi da rayuwa mai kumci. To rayuwa nagartacciyar rayuwa, idan muka lura a cikin rayuwar nan duka kai kawon da muke gaba ɗaya, kowa shine abin da ke so ya samu. Turidu an takuna sa'idan, kana so ka zamanto nagartacce mai jin daɗin rayuwar da kake. Duk abin da wani yake yi, ko ya zamanto na daidai ko ya zamanto ba na daidai ba, duka abu ɗaya ne ake ma kowa so ne yake samu rayuwa nagartacciya. In ɗan kasuwa ka gani, faman shi kenan. In ga ma'aikacin gwamnati, faman shi kenan. In ga wani yana kai kawo, faman shi kenan. Ko ya zamanto hanya kirki ko ya zamanto hanya ta banza, amma kowa dai yuridu an yuhaqqiqa sa'adata li nafsihi aw li hayatihi. Akwai wasu abubuwa da A'idul Qarni ya rubuta a cikin littafin shi La Tahzan. So littafin kenan ya haɗo su ƙa'idodi masu yawa, kamar ƙa'ida kusan 30, wanda su ne ƙa'idodi na samun nagartuwa a cikin rayuwa. Don mutumin da ya yi ƙoƙarin bin waɗannan abubuwa, to za ka more, za a yi Alasan barka da kai da rayuwa, kuma gobe ƙiyama za ka kasance daga cikin wanda za su samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko daga cikin waɗannan abubuwa ya ce yake cewa i'lam annaka idza lam ta'ish fi hududi yawmika tashattata zihnuka. Wannan abu ne ka'idodi na rayuwa wanda yau da gobe ta tabbatar da su. Ya ce ka sani cewa idan baka rayuwa iya wunin da Allah ya baka, to tunaninka zai karkasu, tunaninka zai rarrabu. Sannan kuma za ka samu ittirab, za ka samu rudu a cikin al'amuranka, sannan kuma damuwa zai maka yawa da ƙumci. Don haka abin da ya kamata ka riƙe, idza asbahta fala tantazir masa. A duk lokacin da ka wayi gari, to kar ka jira in an wuni fa, a kai aikin da ake yi da sahe, saboda la'alla wunin in ya zo kai baka cikin wanda za su wunin, idan Allah ka sa kai. Sannan wa idza amsayta fala tantazir sabah. Yanzu ba da ce ba ta yi ba, to kai ƙoƙari duk aikin da ya kamata yanzu a yi shi, to a yi shi a yanzu, kar a ce sai gobe da sahi. Yana ka kwanta ba za ka tashi ba. Wannan shine ka'ida ta farko ta mutum ya sanya rayuwar shi cikin me? Cikin nagartuwa. Me ma'anan shi? Ka rayu iya iyakar abin da Allah baka na ka rayu a ciki. Yaushe da lokacinka? Yanzu. Suna cewa lokaci game da ɗan adam bai wuce abubuwa guda uku ba. Jiya ta wuce, magana ta riga ya ƙare. Yau kana cikinta, kai abin da ya kamata. Gobe tana hannun Allah, ta same ka ko ta same ka, wannan al'amarin na Ubangiji ne. Da ka kai wanne ne naka a ciki? Yau. Yau yanzu da kake rayuwa shine naka. Abin da ya wuce ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Yanzu ba na waƙil Islam karanta ba, da lokacin da muka ɗauka muka karanta da abin da an ƙare ya wuce ila yawmiddin, har abada shi kenan ya ƙare ya wuce wannan. Kaga kenan abin da ya wuce ba hannunka yake ba, saboda ba zai dawo ba. Sannan kuma abin da bai zo ba a hannun Allah yake, ya riske ka ya riske ka, wannan Allahu a'lamu. Me ya kamata kai iya yau da kake da kai huddar da zaka rayu a yau? Sai ga wani ya shiga takura saboda me? Saboda abin da ya wuce. Wani ya shiga takura saboda me? Saboda yana jin tsoro a gaba. Ina ruwanka da gaba, ka gan shi ne? Kakka ba kanka wahala. Abu na biyu, in salmadi bima fihi. Za ka samu wani ya shiga cikin takurar rayuwa saboda tuna jiya da yake.
Yace falihtimamu bima madha wantaha humqun wa junun. Duk mutumin da zai dami kanshi da abin da ya riga ya faru, in ma miye da ya faru, yanzu me kamata ka nema? Halli. Ka nemi halli akan abin da ya riga ya gabata, amma ba ka zamanto ba kana zaune kana tuna matsalar da ta faru jiya, ta riga ta faru ta kare, aikin gama ya mi ya gama. Ya ce mutum ya himmantu ya ɓata rayuwar shi da yake da a yanzu, maimakon ka tsaya kai abin da zai amfane ka, sai ka riƙa tuna kai ai jiya abu kaza da ya faru kaza kaza, kana ta shiga cikin kumci da bakin ciki. Malai ce wannan humqun hauka ne, wa jununun sakarci ne. Humqun sakarci ne, wa jununun da hauka ne wannan. Kenan ka rayu a iya lokacin da Allah baka, kar ka ba kanka wahala saboda abin da ya riga ya gabata. In abu ne wanda yake ba kyau, ka nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala, kai ƙoƙari ka gyara a gaban, amma abin da ya riga ya gabata ya riga ya wuce, an kare. Abu na uku, la tashtaghil bil mustaqbal, kar ka dami kanka da abin da zai zo a gaba. Kana ta program in shekara 10, shekara 15, lalle ba hana ka ba, amma kare dame ka. Yana kai nan da shekara mai zuwa raka baka na an mance kama gaba ɗaya, da sai ba wani aure ba gare ka, ba wanda ka bari. Eh, kawai kana mutuwa shikenan, kawai an kare, kawai an halas. Eh, ba za ka kalli wani a ce wannan dan wane ne, babu wannan. To kaka dami kanka da cewa dole abu kaza shekara kaza mai zawwa, ka dami kanka, ka hana ka kasa yin abin da ya kamata yanzu saboda me? Saboda tunanin mustaqbal. Haka haka na sai ka sa kanka cikin wahala, alhali kuma abin da bai ma riga ya zo ba. Abu na gaba, la tahtazzu minan naqad wasbut wa'lam anna an-naqada yusawi qimataka. Kar ka sake ka girgiza wai dan wani ya caccake ka a rayuwa. Ana samu wannan, sai mutum zai shiga takura, ai an ce kaza akan shi, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Kar ka damu, wasbut, ka tabbata akan abin da kake in dai gaskiya ne. Sannan wa'alam, ka sani cewa annan naqada, critique da za a riƙa yi maka a cikin rayuwa, yusawi qimataka, kaman auna ƙimar ka ce ake yi. Yanzu a mahaukaci duk abin da zai wa zai mashi awu, ya ji magana ce ai yayi kaza, ce mahaukaci ne wa, shi kenan kwa shiga harkokin shi. Amma idan kaga an kula har ana ta ƙoƙarin kaza da kaza, to alama ce akan kenan kana da me, kana da yauni. Da haka wannan abin kai dame ka, kai dai ka tabbatar da cewa abin da kake kai gaskiya ne, daidai ne, haka addini ya shar'anta, baka ha'inci kowa ba, baka zalunci kowa ba. Abu na biyar daga cikin abubuwan da za su ka'ida na mutum ya samu nagartuwa a cikin rayuwa shine al-imanu billahi wal amalu salihu. Yace huwa al-hayatu tayyibatu sa'ida. Imani da Allah, aiki na ƙwarai, wannan ita ce rayuwa nagartacciya. Duk abin da za ka yi ba wanda ba wannan ba, wallahi yana bayan waɗannan ayyuka. Imani da Allah shine jagaba, ayyuka alheri su biyo baya, wannan sai tabbatar maka da samun rayuwa mai daɗi. Ba za ka yi mamakin ba gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ai kwana 3 ba ɗora tukunya ba, kuma ana ta walwala, ana ta abubuwa. A yau fa a ce ka aje ɗiya wani baka bata ba tuwo kwana 3, sai ka ji ka gida alƙali ƙwarai ku a ce ai ya kasa ci da ta, abinci ma bai bata. Amma sun rayu cikin mi? Cikin nutsuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an gama sallar isha'i, iya da bako ya shiga gidan shi, a samu wani ababa shi babu. Ya ce wasu sabban shi, wa zai ɗauki wannan bakon nawa? Ɗaya daga cikin sabbai ya ce ni na ɗauki shi ma'aikin Allah. Ya kai shi gidan shi ma da ya kai shi gidan nashi da aka je abincin da aka samu wanda yara za su ci ne. Kai zuka ɗauko wani bako ka kaga a ce a bashi to yaranka. Ci haka za a kashe su da yunwa saboda bako. Wannan bakon matar take cewa ga halin da ake cike, ce sa yaran su barci, gobe Allah ya wani abu. Suka shiga barci, yaran ba su ci tuwon ba. Aka ɗauki wannan abincin gaba ɗaya na gidan aka miƙa wa bakon, kuma aka kashe wutula. Suna zaune tare da mai gidan, kamar alaman yana ci, ashe ba ciwo yake, shi kaɗai bakon yake ci. Allah ya aiko mala'ika Jibril daga sammai guda bakwai. Aka zo aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yi godiya game da mutumin da ya amshi bakon ka jiya. Kasuwanci ya yi gobe ba?
Riba ta kowane kote, saboda abincin lokaci guda na yara. Allah ya gode ma aikin, kuma a dalilin godiya Allah mi zai biyo baya? Aljanna. Da haka irin waɗannan abubuwa to su ya kamata kula da su. Aiki na kirki, duk wani abin da ke na alheri ya zama to shine abin da ka sa a gaba. Kaga sun rayu, ka ce a ce maka gubernar bai da kaya complete isasshe wanda zai hutu ba mutane sallah, sai ya tsaya matar shi ta sa, da yake gefto suke darma, su daura wannan gefton nan, su yaha wannan ridaƙin, mazan da matan, sai ya tsaya ta bata, ya bata, ta yi sallah ta ƙare, to kan shi ya sa ya hutu ba mutane sallah. A cikin irin 'yan kankan ba. Lokacin da Umar ya zo sai suka ce ai ga shugaban da aka kama su kullum bai hutuwa sallah a lokaci, sai ya jinkiri. Wannan bawan Allah yake cewa Umar, ya ce wata hala ce wadda ni da matata da Ubangijina kaɗai muka sani, amma amsa akan wannan matsalar gashi kaza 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 ne. Shi ma kuma ana yi addu'a, ya ce duk wanda ya tuhumce ni da waɗannan abubuwa, Allah ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Shi mutumin da ya tashi wannan magana, wannan mutumin Umar ya gayyace shi ya je Madina. Umar ya ba shi wani zakumi da kuɗi a ciki. Da ya zo gidan shi ya kawo, ya zauna da shi da matar suke kuka. Fitina ta iske su a cikin gidansu. Me fitina? Wannan kuɗin na. Amma mata su suke ɗora mazajensu. Akwai wanda aka arre su ma, wallahi na ta an mara mai kyau, kuma tana nan tana dariya tana harkokinta. Ka yi ta rigingimun rayuwa, ka ci bashi, an yi waye, ƙarshe rayuwa ta gagare ka. Abu na gaba yake cewa man arada al-itmi'inan wal hudu'a war raha fa alaihi bi dhikrillahi ta'ala. Duk mutumin da yake son nutsuwa, alhudu shine kimtsuwa, war raha da jin daɗi, to ka lazimci ambatan Allah. Daga cikin ambatan Allah a gaba gaba akwai karanta Alkur'ani mai girma. Za ka rayu a cikin nutsuwa, babu hayaniya, susi zero, babu wani abin da yake damunka, baka da ko biye ka ji kana horin ciki, sai ka karanta littafin Allah. Alal abdi an ya'lama anna kulla shay'in bi qada'illahi wa qadrihi. Ka san daga cikin rukunnan samun nagartuwar rayuwa, duk abin da ya same ka a rayuwa to Allah ya kadarta kuma ya hukumta, babu makawa. Dan me zaka damu? Kuma komin nisan dare alfijiri sai ya keto, kuma gari ya waye. Din nisan wuni rana sai ta fada. Din nisan matsatsi da damuwa na rayuwa karewa zai, saboda ita duniyar ma da gaba ɗayanta za ta kare. Ba shi kenan ba, mara tana wani abin da ke cikinta wani ashe sanawi. Da haka ka rayu akan cewa lalle abin da ya zo maka na ba daɗi iya da wahala, amma ka jure, ka yarda cewa Allah ya hukumta kuma Allah ya kadarta maka. Gaba na takwas, la tantazir shukran min ahadin. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, kar ka riƙa jiran wani ya ce maka nagode. Kakka jira wani ya ce maka nagode. In ya ce maka nagode ka mashi alheri, wani ruwan shi. In bai haɗi maka ma kuma dama kai ba dan shi ba, kai dan Allah kai. Mutum nawa tansiyon ta bige shi a dalilin waɗannan abubuwa? Ya yi hidima, iya hidima a cikin rayuwar shi, ya kai wani mataki sai a watsa mai ƙasa a huska, ko wani rigima ya tashi a nuna cewa ai rayuwar ma da aka yi ba abin da ka taɓa yi na wani aiki alheri. Alhali lokutan ka gaba ɗaya da kai kawon da kake duka akan wannan mutumin ne kake. Rana kai tsaka sai ya ce ai me ka taɓa mun? Me yasa manzo Allah yake cewa da yawa daga cikin mata za su shiga wuta? Yace takfurnal ashir. Wata mace ta ce ya ma'aiki Allah, me yasa? Menene dalilin da yasa mata suka yawa a gidan wuta? Manzo Allah ce kuna kafircewa zamantakewa. Idan da za a samu namiji ya ma mace hidima tsawon rayuwar shi, tun gashin shi yana baki irin har ya zamanto da kanshi da gemun shi kamar an watsa mai gari, ya yi fari fas. Wallahi ba mamaki idan ba ta san abin da yake shari'a ba ne ba, idan wani matsala ya gito tsakanin shi da ita, ta ce ai ban taba ga alheri tare da kai ba.
Shi kuma kullum a kasuwa yake wuni, kullum wajen aiki yake zuwa, kullum ƙauye kaza yake ci, kullum wane ne yake yi, yana mata hidima da ita da wa, ita da ɗiyanta. Amma rana kai tsaka sai ta ce ai babu wani alheri tare da kai. A dalilin haka kuma Allah ce to wadda ta yi irin wannan fanɗaran tukuicin ta gidan wuta. Allah kiyaye. To abin da ke kanka a cikin rayuwa, la tantazir shukran min ahadin, kar ka taba jiran wani ya ce maka merci, nagode. A in ya hudi maka shi sani, in bai hudi maka ba shi sani. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne dan Allah. Masu badawa za su ce musu ba ma bukatan wani godiya ko kaza ko kaza, muna yi ne kawai dan Allah. To duk in kana yi dan Allah, wannan shi zai rage maka mi jin wahala ko raɗaɗi ko kaza. Ka san haraka ce tsakaninka da Allah ne, kasuwanci ne wanda kuma ba a taɓewa a cikin shi. Abu na tara, a ka nutsu, zuciyarka ta nutsu akan dukkan wani abin da ya zo marar daɗi, ka yarda cewa yadda ya zo haka kuma wuce zai, kada dame ka. Eh, kuma ya zamanto yana yiwa la'alla fi ma hasala khairan laka, yana yiwa abin nan da ya zo faru duk da kana ga babu daɗi daga farko, amma shine alheri a gare ka. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, yana yiwa ka so abin ya zamanto sharri ne a gare ka. Sannan kuma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, zaka zai zama to ka kyamaci abu amma alheri ne a gare ka. Sai Allah ya rihe magana da cewa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wallahi ba abin da yake addini daɗi. Sai Allah ya ce maka Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Abu nawa zai zo ya faru, sai ya faru an yi shekaru, sai ka ce kai alhamdulillah, ashe gwanda da aka yi kazan nan. Akwai musallai kuma aka haka da yawa. Taka kullu qada'in lil muslimi khairul lahu, duk abin da Allah hukunta ga musulmi alheri ne a gare shi. Kaka ce dole a rayuwa ka fanta ma, la'alla wannan zai musibar da Allah dora maka a duniya ta zama to maka tukuicin shiga gidan aljanna ce. Ba shi kenan ba, duniya duka shekara nawa ce ake yan kaɗan. Abu na 12, fakkir fi ni'ami washkur. Har kullum ka riƙa tunani akan ni'imomin da Allah ya maka kuma kama Allah godiya. Anta bima indaka fawqa kathirin minan nas. Kai kinan da kake ga ba kowa ba ne kai, ba komai ba ne kai, wallahi kai mutane da yawa. Yanzu kai kana zaune lahiyan kalau, akwai wanda shi lahiyan ma bai da. Wani la'alla tun da yake a rayuwar shi haka yake, wani bai taɓa daga kanshi ba. Amma kai za ka fanta ma, ka je can, ka je can, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk yanda kake ka sani cewa alhi ka da yawa daga cikin mutane. Idan kana ga cewa kana tahiya a kafa ne, to wani tahiya ma bai iya. Idan kana ga cewa kai kana zaune baka iya tahiya, la'alla a zamane kake, to shi wani zaman ma bai samu ba. Idan kana ga cewa kai da hankalinka, to shi wani hankalin ma bai da. Barantana yumayyiz, ya bambance me mai daɗi, me mara daɗi, me ya kamata, me bai kamata ba, ba ruwan shi. A cikin kamus ɗin shi komai iri ɗaya ne. Ka riƙa tunani akan haka, ka riƙa ma Allah godiya. La in shakartum, Allah ya ce, la azidannakum. Sannan kuma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce da za ku kidaye ni'imomin Allah ba za ku iya liga su ba. Kawai dai innal insana la zalumun kaffar. Allah ya ce irin dan adam mai yawan zalunci ne kuma butulu ne. Allah mushi gani, ya mai hankali, ya mai ga sunan ni'imomi burjik wanda Musa lissahuwa. Idan ka kawai da zaka daga ka kalla ka tantance wannan wani ne, wannan wani ne, wannan wani ne, wannan wani. In ka shiga cikin rudani, zama to ka ga basiru, duk wanda ka gani kawai basiru, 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 basiru. Ba an samu rudu ba, ka kasa tantance abubuwa. Amma Allah ya nuna maka kuma ya mayyaze maka, kuma da ka kalli wannan daban yake da wannan, wannan daban yake da wannan, wannan daban yake da wannan. Ni'ima ce ta Ubangiji. Zaka iya tantance launi barkatai a cikin lokaci guda, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan da wannan idan naka. Zaka daga idan ka kalli abubuwa da yawa, wanda kuma wasu abubuwan sai in wani abu ya faru sai ka ji ƙwaƙwalwarka tana maka mi, tana maka tarihin abin da ya faru. Ashe kaza da na gani kaza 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 kaza. In ka tashi tsallaka wannan hanyar, ga wani mai moto yana zawa, wace irin ƙwaƙwalwa da Allah ya maka, da hankalin da Allah ya baka, da lissahin, ba wani abun awo aka sa ba, amma a ƙwaƙwallo ka za ka iya lissafa kana iya wucewa ko ba za ka iya wucewa ba. In wucewan za ka yi, da wani irin yanayi za ka iya wucewa, da hankali ko da sauri ko da gudu ko da waye, kuma duka cikin mun ƙasa da second guda.
Daga ka kalla ko za ta yi tarasan komi ta baka resultat ɗin kai tsaye. Mu ma Allah godiya. Allah baka jinkiri a fahimta, ka riƙa tsammanin yana can wajen, ashe shi gashi na kawai da ka hau kawai sai danne ka. Mu gode ma Allah, alhamdulillah. Sannan ka sani cewa a cikin rayuwa min sa'atin ila sa'atin farajun, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza dole sai an samu yayi damuwa. Allah ce inna ma'al usri yusra. Duk kana ga shiga cikin takura to akwai warwara tana zawwa. Aiwa, sannan ko bayan shi abin da ya sha al-masaibu marahimul lil basair wa quwwatul lil qalb. Duk abin da ke musiba ne ma'auni ne na auna cewa kai kinna mutum ne wanda yake da zuciya mai imani da kakka zuciya, ko kuma a kawai dai mutum ne wanda yake ga kaga kaman ka. Sannan kuma la taqdi alayka at-tawafihu, kar da abubuwan da ba su taka kara sa karya ba su dame ka a rayuwa. Kaga wani ya damu saboda wani abin da bai kai ya kawo ba, ya kasa zaunar da hankalin shi, ya shiga cikin kumci, ya tada ma kanshi hankali. Ka sani cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai yalwar gafara ne. Duk lokacin da ka aikata wani aiki na ba daidai ba, komo ka tuba, ka tsarkake niyyarka, Allah zai amshe ka. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Allah yana da yalwar gafara. Daga cikin abin da zai taimaka maka kai rayuwa mai daɗi, la taghdab, la taghdab, la taghdab. Wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulullahi ausini, ya maki Allah ka mun wasici. Manzo Allah ya ce mishi la taghdab. Faraddada miraran qala la taghdab. Manzo Allah ya sake ce mishi dai kar kai hushi, saboda in ka fusata komin ka zai sake, maganganunka za su sake, aikin da gabanka za su yi zai sake, zuciyarka za ta riƙa tafarfasa, ta riƙa maka wahayin abubuwan da ba daidai ba. Sai ka yi abu kuma ka koma ka riƙa cewa me yasa ne kaza. Da haka maganin ka ai ka a fara. Sannan ka sani rayuwa gaba ɗayanta da kake ganinta, alhayatu khubzun wa ma'un wa zillun, ruwa ne da ɗan guntun buredi da inuwa, bai wuce wannan ba. Duka ya za ka ɗan shiga wani wuri ka ɗan ɓoye, aka yi ta rigima, sai ka gina gida kala kaza, ana wane ne wane ne, me kake nema? Zil. Kai ka wanda kake da waye, ya za a samu abinci, bai wuce ba ruwan da zaka sha da ɗan abincin da zaka ci. An ƙare. Da kakka tada ma kanka hankali. Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Sannan aktharu ma yukhafu la yakun. Mafi yawancin abin da ɗan yake tsoro a rayuwar shi baya kasancewa. Ka damu kar ka zai zo ya faru, sai ashe dama abin Allah bai makarta zai faru ba. Kawai ka ta'aba kanka, ka wahaltar da kanka a banza, ka bata lokacinka, ka tsora wa zuciyarka yauni. Da haka ka bar abubuwa su kai dai ka dogara ga Allah. In ma musibar ta zo to Allah subhanahu wataala ya baka ikon da zaka iya jure mata. Sannan ka sani inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Idan Ubangiji yana son wasu mutane sai jarrabe su, saboda imaninsu ya ƙara ƙarfi akan imanin da suke da. Sannan duk lokacin da ka shiga cikin kumci, ka riƙa maimaita kalmomi da manzala ya karantar da mu irin na addu'a da mutumin in shiga cikin kumci. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Makamantansu. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uka as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, har zuwa ƙarshe. Duk wani abin da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka riƙa yawan maimaitawa da sauran abubuwan suke da alaka da haka. Ala'ayi abin da zai sa mutum ya samu daɗin rayuwa yana nan a cikin karatun addini. Daga lokacin da ka bar shi, wallahi duk abin da ka tara na duniya ba zai tsina maka komi ba, ba za ka kuma amfana da shi ba. Amma a lokacin da ka san addini kuma Allah kadarta duniya ta samu a hannunka, za ka ga abubuwa malam na alheri. Kenan insha Allah ta'ala karatun mu sati mai zawa wajibul abd, abin da yake wajibi akan bawa mai imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.